العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Dawo baya, na yi mistake.
Bayan haka ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a nan anguwar Bulunkutu, Abuja, daga Maiduguri, jihar Borno, a masallacin Gwanibra. Insha Allah yau Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da babban bakonmu Malam Abdul Wahab Bauchi. Zai gabatar mana insha Allah abin da zai amfane mu, mu musulmi, dangane da abin da ya shafi cututtuka da kuma magungunansu. To ana ba duk wanda dai ya saurari wannan, ana ba da shawara kuma ya saurari abin da zuciya mai kyau da kuma wato zuciya ta rahama, ya fahimci abin daidai, kuma abin da ya ɗaure masa kai a ciki ya yi ƙoƙari tuntuɓi malam. Insha Allah malam zai faɗi wayoyinsa, kar ya zamanto daga an ji abu shi kenan a buga shi a kai, ba a yin haka insha Allah a cikin irin wayannan matsaloli. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, abin da malam zai faɗa mana Allah ya amfanar da mu. Sauran ba zan ja ku sosai ba, zan ba shi shek da kansa insha Allah zai gabatar muku. Allah sa ya amfane mu. Bismillah tawakkal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci a cikin wannan anguwa mai albarka a cikin jihar Borno, Maiduguri, wannan anguwa da ake cewa Bulunkutu Abuja, a masallacin Gwanibura a yau, sai dai sai kun tuna mun, na mance yau yaushe ne. Yau Laraba, kalandar Musulunci 7 ga watan 2, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1432, wanda ya daidai da lissafin 'yan kalanda masu karɓan albashi 12 ga watan 1 miladiya 2011. A daidai lokacin da Najeriya take fuskantar matsaloli guda 19, daga ciki shine fuskantar siyasa. Muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na gari. Muna roƙon Allah kuma duk wanda zai zama fitina tsakanin gwamnoni da shugabanni da ministoci, Allah ya karya shi, Allah ya watsa aniyansa. Wanda zai haɗa fitina kuma Allah ya mana maganinsa. Wanda zai zama alkhairi Allah ya tabbatar. Allah kar ya shugabantar mana da kafiri ko fasiki ko munafiki ko shaidani a kanmu. Allah ya zaɓa mana mutum nagari. A cikin wannan lokaci insha Allah akwai gayyata da 'yan uwa suka yi kuma da abubuwan da suka ba da shawara ko suke buƙatar a tattauna a kai. Zan yi ishara da littattafai guda huɗu waɗanda a cikinsu na yi nazari kuma nake so mu tattauna a ciki. Na farko akwai littafin Tibbul Badil, littafin babban malami Sheikh Mustapha Mutawalla. Na biyu akwai littafi An-Nishad wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghziya na Sheikh Abu Marwan Al-Andalusi. Littafi na uku kuma akwai Raddul Mubin ala Bid'il Mu'alijina wa As'ilatil Ha'idina fi Majalil Masi was Sihr wa Alaqat Bayna at-Tibb wad Din, littafin Dr. Hamid Abdullah. Littafi na huɗu akwai Mu'jizatul Istishqa bil Ghadha li Habati Sauda wa Zaitun wa Ruman wa Inab wa Tam guda biyu, akwai tamrul Madina, akwai tamrul Ajwa wa Zamzam, sannan kuma da asalin al'ashab at-tabi'i. Wayannan malamai muna musu addu'a da roƙa musu gafara, Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya taimake mu. Sai dai nasiha da zan yi ma 'yan uwa shine duk lokacin da aka ce Annabi Muhammad ko sahabi ko magabaci, ana sa ran a karɓi abin da kyakkyawan niyya kuma zuciya a sake. Kamar yadda 'yan uwa ko shi Malam Albarnawi ya gabatar da magana na farko shine akan magana ya ce 'yan uwa da su buƙaci asalin lamban waya. To sai dai zan so mu sa maganar lamban wayan daga asalin ƙarshen karatunmu ko?
Daga ciki za mu fara tattaunawa akan abubuwa kamar haka. Za mu tattauna matsala akan abin da ya shafi kansa, wanda da Larabci ake ce mata sartan. Akwai wanda take gyambo, akwai wanda take ciki. Na biyu, za mu tattauna akan abin da ya shafi diabetes. Na uku, za mu tattauna akan shine amadu sukar ko shine diabetes da Turanci, da Hausa ciwon sukari. Akwai albawasil, wanda Turawa suke ce masa file, da Hausa ana ce masa basir. Na biyu, akwai asalin cuta ta zamani wanda ake ce mata HIV, to Larabawa suna ce mata AIDS. Akwai asalin rheumatism, wanda su ma Larabawa suna kiransa da haka, Hausawa suna kiransa da raunin sanyin ƙashi. Sannan kuma akwai amradin nisa, matsaloli na mata, wanda ya shafi ko rashin aihuwa sababin jinnu, ko rashin aihuwa sababin ciwo, ko rashin aihuwa sababin ba ciwo ba jinnu, haka Allah ya nufe ta. Za mu tattauna na gaba abin da ya shafi ciwon mara na mace lokacin al'ada, wanda yake alaƙa da jinnu da wanda bai alaƙa da jinnu. Za mu kawo matsala na abin da ya shafi raunin al'auran ɗa namiji a bisa sababin ciwon diabetes, ko bisa sababin wahala, ko bisa sababin talauci, ko wata cuta dai makamancin haka, ko aljana ta aure shi. Za mu tattauna matsala akan abin da ya shafi kidney problem ko kidney infection. Za mu tattauna matsala ta gaba akan hauka, haukan da aljanu suke sababarwa, ko haukan da ɗan adam yake cutar da ɗan masa sihiri, ko kuma hauka asalin wanda ba ta Allah ba, ba ta aljani ba, hauka ta shan wiwi da asharin tramol kuke ci ake cewa ko mene tramol, mana hauka wanda 'yan siyasa suke jefa 'ya'yan mutane a ciki. Za mu asalin karkare da ƙananan cututtuka ko manyan cututtuka asalin na yara, amradul atfal, abin da ya shafi ƙyanda da makamantansu. Ina roƙon Allah ya sa min jagoranci da ikhlasi a cikin duk zan faɗa. Kuma ya kamata mutane da masu da'awa su gane tattauna irin wannan matsala ba wai burgewa ne ko wayewa ba, a'a, isar da saƙo ne da da'awa ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce manzon Allah abu biyu yayi a lokaci ɗaya, ya karantar da addini kuma ya ba da magani. Shi yasa lalle malamai masu karantar da aƙida su gane rashin tsayawa su yi bincike da karantarwa da faɗaɗa nazari akan cututtuka da magunguna suna tattare da almajiransu da ɗalibansu su je su dinga faɗawa hannun bokaye da 'yan fuwannan. Shi yasa maƙotanmu waɗanda ba musulmai ba suka ga cewa babu yadda za su ci duniya da yaƙi, sai suka kama hanyar kiwon lafiya. Wannan kiwon lafiya kuwa shine kullum suke yayata wa duniya cewa Afirka suna da cututtuka, suna da yunwa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sai dai manufan wannan kaset ko manufan wannan ziyara ko manufan wannan majalisi ko halka ba wai asalin sai da magani ko tallan magani ba, da'awa ce. Domin duk 'yan uwa masu da'awan sai da magani ma ina musu kallon masu da'awa ne. Saboda haka ni zan faɗi cutar ne, sai waɗanda suke kusa da kai ka same su akan magungunan da ya kamata a nema a yi amfani da su. Sai dai su masu ba da sai da magani, ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku ga girman Allah. Bincike ya gwada wasu 'yan uwa da suke sai da magunguna, musamman wasu yankuna a Kano, mun samu labarin akan ɗauki man gyaɗa a soya shi da garin habba a saka rini a dinga siyar mutane a habba. Wannan akwai ɗan uwa da muka tattauna da shi a kasuwan Kurmi yake gaya min rashin tsoron Allah da wasu musulmai suke. Sannan akwai habban da ana buɗe shi zaka ji kamar man gyaɗa. Na biyu, mun samu labarin sukan haɗa injin oil da man gyaɗa a matsayin zaitun. Mun samu labarin dai ha'inci kala-kala 'yan uwa suna yi domin buƙatar kansu. Manzo Allah kuwa ya tsine ya la'anci mai dukkan abin da ake ha'inci a ciki ko yake ha'inci shi mai sayarwa. Sannan muna so kuma a ciki za mu ƙarfafa ku akwai irin magungunan da ya kamata ku yi amfani da su. Na farko, asalin asarfan ita kansa, malamai sun tattauna akan ta ta fuskoki guda uku. Akwai ciwon kansa wanda asalin take na gyambo, wanda wannan malamai suka ce akwai hanyoyin da ake bi wajen magance ta. Akwai ciwon kansa wanda ita a ciki take. Akwai ciwon kansa wanda kuma tabbas kansa ce, amma wani shaidani ne yake kula da ita ko shi sababar da ita. Shi.
Yasa malamai suke ganin cewa duk wani ciwo wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a yi magani ya je ya dawo, suka ce hanyar da ake bi a samu waraka shine arruqa shar'iyyan wal a'shab tibbiyya ko kuma a'shab wal a'shab sunniya, mana itatuwan da sunnar annabi ta ambata. Misali, akwai kansar da zaka ga ta fito a jikin ɗan adam, tana ta ci tana ta ci har ma ka ga jikin ɗan adam na fitar da ruwa yana wari. Ko wata kansar da zaka gani har tana neman ta yanke, misalin wasu matan zaka ga kansar har ana neman yanke nononsu, a ji an ce ya harbi waje kaza. To nan kafin a tabbatar da cewa kansar tana alaƙa da jinnu ko bata da shi, kullum in mutum ya zo maka da matsala na jinya, ba kowane ciwo ake cewa jinnu ba, ba kuma kowane ciwo ne ake iya cewa aljani ba zai iya shiga cikin harkar ciwon ba. Ina yawan buga misali da wani abin da ya faru a Kano. Wani daga cikin malamai yana tattaunawa da ɗalibai akan jawo hankalin masu ruƙa da jawo hankalin likitoci game da cewa wani lokacin likitoci sukan shiga ɓangaren masu ruƙuya saboda rashin sanin ciwon da yake damun ɗan adam, sai su yi ta jinya ciwon da ba su ya kamata su yi jinya ba, ma'ana masu ruƙuya ya kamata. Wani lokacin rashin wayewa da bincike na masu ruƙuya yakan sanya su ma su je su shiga layin likitoci su yi ta ruƙuya akan ciwon da ba asalin na masu asalin asibiti ba, su ba na ruƙuya ba ne. Misalin da za a ɗauka ko shine, ya ce akwai wani ɗan uwa ana taro a wani waje a cikin Kano, ashe yana da tsohon olsa. Olsan nan nasa in ta buge shi har suma yake. Olsan da ta buge shi ya faɗi ya suma, bakinsa na kumfa. Ashe a wajen akwai wani mai ruƙuya, sai ya ce inna lillahi, aljani ya buge shi, akwai maye a cikin nan. Haka mutanen da suke wajen nan ya tara su, ya ce aka ce to me mafita? Ya ce mafita shine kowa sai ya je ya yi alwala ya yi wanka, an ɗebo ruwan a yayyafa masa. Haka mutane suka yi ta layi, sai can wani likita ya zo ya ce a samu masa madara fik, aka samu aka buɗe bakinsa da cokali aka tuttuɗa masa, sai gashi ya tashi yana gumi. Ya ce ulsa ne take damunsa, duk lokacin da ta buge shi sai ya suma. Saboda haka nan mai ruƙuya ya koma yana zazzara ido, mutane kuma suna ta Allah isa a cikin sanyi an sa su wanka da ruwa. To kun ga wannan yana gwada cewa me asalin ana buƙatan zama da bincike da nazari da tattaunawa bisa dalilai na ilimi. Wannan kuma laifi na asalin hukuma ce ta ƙasar nan, kamar ƙasashen da suka ci gaba irin su Yemen, irin su Misra da wani yanki a Sudan, irin waɗannan cibiyoyi sun samu gata da 'yanci, hukuma ta shiga ciki. Duk lokacin da irin waɗannan matsaloli suna tasowa, to ana buƙatar a samu likitoci masu fahimtar addini da likitoci na addinin musulunci waɗanda suke da ilimi akan abin, su dinga zama suna sharing ɗin ideas nasu suna sharing, ma'ana suna munakasha ilmiyan, a tattauna a kai, a ce kaza, a ce kaza. Misali, 'yan boko ko likitocin zamani suna fahimtar cewa farfadiya cuta ce da asalin ba ta alaƙa da aljani, maganin asibiti zai magance ta. Mu kuma muna ganin maganan ba haka ba ne, fahimtar su ya kuskure ma addini, ya kuskure ma rayuwa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa wata mace ta zo ta kawo ƙaran cutan jikinta, ta ce aljani na bige ta tana faɗuwa. Duk malaman hadisi tun daga kan Ibn Hajar al-Asqalani har zuwa su Imam Nawawi da makamantansu sun fassara wannan kalman a matsayin farfadiya. Manzo Allah ya ce a barki da ciwon, ki mutu ki shiga aljanna ko kuma asalin a miki addu'a. Ta ce matuƙar ina da garantin aljanna manzon Allah, ina son amman addu'a in ya kada ni in daina tsiraici. Ashe nan kun ga cewa aljani shi ke sababar da cutar farfadiya. To su likitoci suka ce ba haka ba, nan sai muka ce to wannan fahimtar ku ce, muna roƙa muku shiriya, amma mu mun yadda Ƙur'ani da sunna zai magance wannan cutar farfadiya. Kun ga wannan saɓani ne wanda kuma in ba an samu likita mai aƙida ba sai dai a yi ta wahala. Abu na biyu, ciwon sarƙewan haƙori na mata. Fahimtar wasu daga cikin malamai suna ganin akwai sharrin shaiɗanu, saboda duk matan da ta zo za ta aihu tana kan wani siraɗi ne na wuta da aljanna. In ta dace da rahama 'yar aljanna ce, Shi yasa manzon Allah ya faɗa kamar yadda ya zo cikin Ahkamul Jana'iz, Imamu Albani ya ce duk matan da ta mutu kan ta aihu ko bayan ta aihu to 'yar aljanna ce. Yace kuma in ta aihu mutu da ciki, to wannan cikin da cikinta da cikin ɗan, Ƙur'ani ya tabbatar da cewa za a haifi ɗan kuma har zai furfura, yawma yaj'alul wildan shi ba. Haka Allah ya ce zai furfura. Amma manzo Allah ya ce in mai aƙida ce da tauhidi, hanjinta da hanjin ɗan haka zai dinga janta, ba zai wuce da ita ko ina ba sai gidan aljanna. To Iblis yana baƙin cikin ya ga mutum ya mutu da kalmar shahada, shi yasa ya zo cikin sunna addu'a na isti'aza na kafin a yi du'a'ul istifta tana da muhimmanci. So da dama in mutum ya zo mutuwa, shedan ba zai zo ya bige shi lokacin da yake sakaratul maut. Wani za ga yana gargarar mutuwa, ana kalman shahada harcensa ya karye, yawu yana fita a bakin idon ya harɗe. To haka matan da suke fama da wannan lokacin aihuwa sai ya bige su su fita a cikin hankalinsu, in ya zo ƙaran kwana wata ta mutu. To sai malamai suka ce dab da lokacin da ta su zo ta yi naƙuda, ta kiyaye alwala, ta kiyaye ɗakin babu hoto, ta kiyaye kuma ayatul kursiyu, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo, wanda ya karanta bayan sallan farilla ba abin da zai hana shiga gidan aljanna. Wanda ya karanta kafin ya kwanta kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shaiɗanin da zai kusance shi. To haka wanda take halin naƙuda tana samun wannan kariya. To kaga likitocin da ba su fahimci addini da sunna ba sai su yi ta faɗa da masu addini, a halin a gefe kuma likitocin Kiristoci suna mara ma asalin masu ruƙuyan Kiristoci baya a wuraren da suke da matsalan wanda ya kasance yake alaƙa da irin matsala nasu na warkar da aljanu ta fuskan Kiristanci. To shi yasa muke fatan Allah ya sa a samu haɗin kai tsakanin malaman sunna masu ilimi akan cututtuka da magunguna da likitocin zamani masu aƙida Ƙur'ani da hadisi, a dinga tattaunawa. In Allah ya sa an samu gwamna mutumin kirki ma sai ya buɗe wani masana'a ma'aikata a asibiti, in an je likita ya kasa gane cuta, su kansu likitocin sun yadda cewa akwai cutar da za su je su yi scan, su yi x-ray, a kasa gane cutar. Su kansu sun san da haka, kuma su kansu sun san cewa akwai cututtukan da ya fi ƙarfinsu, ba abin da zai warkar sai Ƙur'ani da hadisi. Ana yawan ban labarin wata mata a Rifa Hospital na Bauchi, na Gombe, an ce in ciwo ya zo ya gagara sai ta haɗa zaitun da habba masu kyau da zuma ta ba mara lafiya, ta ce yi tawassuli da sunayen Allah ya dinga sha, sai Allah ya warkar da shi. Akwai mutumin da mun zauna da shi a Sudan, ba Amurke ne, musulunta yayi, yake ba mu labarin ƙarfin imanin da likitocin Turai musulmai suka yi, ya kai ga cewa in ciwo suka kasa ganewa sai su ɗauki ruwan Zamzam su karanta Fatiha, su yi tawassuli da shi, su yi tawassuli da sunayen Allah, su ba mara lafiyan, yana sha ba zai kai lokaci ba sai Allah ya gwada musu ciwon sai su magance. Wani lokacin su rasa magani ma da ruwan Zamzam. Har ya bani labarin wani ɗan uwa bature wanda ya sami HIV, ya rasa yanda zai yi, aka rasa magani a Turai, sai wani ya ce ya san maganin a Maka da a samu, amma ba a shiga Maka sai an musulunta. Sai ce shi zai musulunta, ya musulunta, ya je zauna a masallacin Annabi, yana cin dabino ajuwa, yana shan ruwan Zamzam, bai wuce wata 3 ba sai da Allah ya warkar da shi. To wannan muƙaddima ne da ɗan jan hankali akan ɓangarori guda biyu. Su masu ruƙuya su tsaya a matsayinsu na ruƙuya, su likitoci su tsaya a matsayinsu na likitoci. In kai mai ruƙuya ka kawo maka abin da ya fi ƙarfin ka ce likita. Shi yasa malamai suka ce ana gane mai ruƙuya ko mai maganin addini wanda ya zamto wayayye ƙwararre. In mutum ya zo masa da ciwo sai ce ya je asibiti an yi test, ya ba shi tesis ɗin ko ya gaya masa jawabin da likita yi. Idan na ɓangaren likita babu wani canji, to sai ka bi kuma hanyar karanta Ƙur'ani da bin itatuwan da Annabi Muhammad ya faɗa. Kuma ina gargaɗi ga 'yan bana bakwai, su ne fitsararrun likitocin da ba su da aƙida, da fitsararrun 'yan bokon da ba su da aƙida. Ina gargaɗi da jan kunnensu a hir tir da kalman da suke danganta masu maganin addini da gargajiya. Domin danganta abin da Annabi ya zo da shi da gargajiya tamkar kana mayar da musulunci cewa bayi da tsari, bai da iko akan abubuwan da zamani ya zo da su. Tamkar kuma kana kushe fatuwoyin manzon Allah ne. Gargajiya an san abu ne da bai da asali, abu ce ta al'ada, amma a ce magani na sunna, wannan shine abin da ake so.
Sai dai akwai wasu masu magungunan da suke amfani da sunan magani 'yan damfara ne. Kamar misalin, za ka ji wani ya fito gidan rediyo ya fi kowa zaƙin baki, wanda bincike ya gwada cewa wasu a ciki da wa'azin kasuwa suke yi, suna sai da gurinsu da layinsu, daga baya suka ga karatu na sunna ya zo ba za su iya ba, sai suka komo sai da maganin basir da maganin ƙarfin maza. Nan ma aka daina, daga baya sai suka ce to tun daga habba da zaitun me zai hana su iya fadanci da iya magana a kanta. To a nan muna kira ga duk 'yan uwa su ji tsoron Allah, su bi abu akan ilimi da ƙa'ida. Abin da ake kira kansa shine Larabci ake ce mata sartan. Ita wannan kansa idan asalin kansa ta waje ne, misalin wanda take da gyambo, hanyar da ake magance ta hanya guda biyu ne. Hanya na farkon, an tabbatar da baya alaƙa da jinnu. Alaƙa da jinnu shine duk ciwon da bai jin magani, a yi magani, a yi magani, malamai sun ba shi hukunci uku. Suka ce na farko, zai iya yiwa asalin wannan ciwon ba a samu wanda ya san maganin ba ne, ko kuma ana sa maganin da bai da kyau, ko kuma akwai wani abin da yake ɓata maganin. Na farkon aka samu wanda bai san magani ba, ma'ana ciwon ciki kake da shi ake baka maganin ciwon kai ba zai maka ba. Na biyu, aka samu maganin da ake warkar da kai akan cutan ba mai kyau ba ne, mutacce ne, ko kuma ba shi ya kamata a baka ba zai warkar da kai ba. Na uku kuma, ga magani mai kyau, ga wanda ya san magani, amma ba a warkewa, ciwon ya ƙi gaba ya ƙi baya. Nan sai suka ce a yi bincike, akwai wani shaiɗanin da yake ɓata magani. To yaya za a gane cewa wannan kansan asalin tana da matsala, tana da alaƙa da akwai wani shaiɗani wanda yake ɓatawa? Yanzu kai asalin mai ruƙuya, kai mai maganin addini, sai ka fuskanci mara lafiyan da abubuwa guda shida. Abu na farko, bincike shi yadda yake jin raɗaɗi da zogin ciwon. Abu na biyu, bincike shi tsananin ciwon kan da bai jin magani. Abu na uku, bincike shi yawan faɗuwan gaba da firgita da tsorata. Abu na huɗu, bincike shi asalin yawan mummunan mafarki. Abu na biyar, bincike shi da asalin firgita cikin bacci. Abu na shida, bincike shi da rashin yin maganin ko tsoron maganin ko kyaman maganin ko shiririta akan maganin ko rashin yadda da maganin ko wasuwasi akan maganin. To waɗannan abubuwan za a iya gane cewa akwai masu a tare da shi. Abin da za a yi, sai a bi hanyoyin karanta Ƙur'ani da hadisi. Karsatan wanda take alaƙa da wannan, da a samu asalin daƙiƙ na habba, garin habba, sai a karanta ayoyin da suke alaƙa.